Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu astaghfiruka lima la a'lam. Karatu mu da littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Insha Allah ta'ala za mu gwada yin hadisi guda ɗaya mu ga. Shine hadisi na 89. Wancan hadisi mun gama shi ko? Mun karatu biyu. Hadisi Abi Huraira anna Rasulullahi qala. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana. Annabi ce lalle imani, lalle imani. Inna nan littaukid ce. Annabi yana nuna maka karfa magana. Lalle tabbas fa lalle ilalla. Shi imani la ya'rizu ila Madina. Annabi ce zai dinga tattarowa yana dawowa garin Madina. Abin da yake cewa al-iman a istilahin shari'a yana iya zuwa da shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Gaba ɗaya shari'ar dukanta, dukkan shari'ar manzon Allah gaba ɗaya, Qur'ani, hadisi, gaba ɗaya addinin musuluncin kakkaf yana iya zuwa da sunan imani. Shi yasa a nan abin da ake nufi shine addini duka. An gane? Kamar yadda shari'a tana zuwa da sunan imani duka. Kamar yadda Allah sarki yake faɗa cikin suratul Ma'ida aya ta 69. Allah ya ce alladhina amanu walladhina hadu was-sabiuna. Kaga sai Allah ya ce alladhina amanu, wanda suka yi imani kenan suka musulunta, suka yadda da Allah da abin da manzo Allah ya zo da shi da shari'ar Allah. Sai Allah ya ce walladhina hadu, da wanda suka zama Yahudawa, was-sabiun, da masu bautan taurari ko masu bautan wuta. Anan abin da Allah yake gaya mana shine amanu a nan shine suka yi imani da shari'ar manzo Allah gaba ɗayanta, shari'ar Allah gaba ɗayanta. Sannan idan ka riga ka shiga shari'ar, in ka riga ka shiga addinin, yanzu wannan shari'ar ta zo da sunanta gaba ɗaya imani, ita shari'ar dukanta. Lokacin da kai kuma yanzu ka karɓi shari'ar annabin, kenan ka karɓi musuluncin, ka musulunta, ka miƙa wuya ga Allah, ka yadda kake bin Allah sau da ƙafa, ka yi imani da shari'ar, to sai ka sifanta da waccan sifa, sai a ce maka mumini. Mun gane sannan? Kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf aya ta 106, ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa yawan mutane ba su cikakken imani da Allah face sai suna wa Allah shirka. Kaga sun shiga addinin ai. Wa ma yu'minu aktharuhum billah. Da yawa da yawa daga cikin mutane ba su imani da Allah. Gashi dai suna cikin musuluncin, suna cikin addinin, amma Allah ya ce a hakan a lokaci guda kuma zaka samu illa hum mushrikun, face suna wa Allah wani nau'i na shirka. Wani canfi zai yi. Kama a da kaga idan aka ga mujiya ta yi hanya, za ka yi bulago mujiya ta hanyar ba ka yin hanyar. Idan za ka yi tafiya kamun kai sai ka yi canfi, kamun kai sai ka yi fare, kamun kai sai ka yi tsafi, kamun kai sai ka yi tos, sai ka yi abin al'azlam. Kaga duka wannan Allah ya ce to gashi dai mutane suna cikin ma musulunci amma kuma da yawa suna shirka. Har a cikin addinin musuluncin ana yi ga tsiyara ga canfi. An gane? To shi sa Allah yake cewa da yawa daga cikin mutane gashi suna cikin musuluncin amma kuma suna wa Allah madaukakin sarki shirka. Idan Allah yana so ya yabi mutane cewa imanin su yayi kyau, kenan zuciyarsu ta miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah, bakin su ya miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah, gaban sun miƙa wuya gaba ɗaya Allah. Idan Allah na so ya ma yabo na ƙololuwa sai ce ka yi imani. Allah ya sa muna ganewa. Kamar Allah ya faɗa a cikin suratul Hadid ayat 19, wallazina amanu billahi wa rasulihi ulaika humus siddiqun. Allah ya ce wanda suka yi imani da Allah, a zuciyar sun yarda da Allah, a bakin sun furta, gaban sun yi aikin haka, hakan nan sun imani da manzon Allah ciki da waje. Allah ya ce to irin wannan wanda suka cika wannan sifa, ulaika, Allah ya ce su wayannan humus siddiqun. Allah ya ce su ne masu cikakkiyar gaskiya. Anan kaga Allah ya ban su yayi. Sannan duk wani aikin ƙwarai, aikin kirki, idan aiki ya zama na kirki, saboda darajar aikin sai Allah ya kira wannan aikin da imani. Allah sa muna ganewa. Idan aiki ya zai kai aikin kirki, ya kai makura wajen zama aikin kirki, to Allah madaukin sarki sai ya kira wannan aikin da cewa wannan aikin sai a cire sunan shi, sai a ba shi sunan imani kawai. Saboda gaskatawarka ga Allah, cikakkiyar gaskatawarka ga Allah ne sai har kake yin wannan aikin.
Allah ya sa muna ganewa. Misali, Allah ya kira sallah da sunan imani ai. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 143, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba. Abin da ya faru shine akwai sabon manzo Allah da suka kalli Baitul Maqdis suka bauta wa Allah. Kamun a canza alƙibla ta koma Ka'aba, qad nara taqallubu wajhika fis sama, kafin a zo wannan matakin. To sai sauran sahabbai suke cewa ya manzo Allah, to akwai yan uwanmu kuma fa da suka mutu amma suna kallon Baitul Maqdis suna sallah. Gashi yanzu Allah ya canza alƙibla ta koma Ka'aba. Yanzu ya matsayin sallar su? Sai Allah ya ce a'a, wa ma kana Allahu liyudhi'a, Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba. Kaga sallah abu ci aikin ƙwarai ne, abun aikin kirki ne mai daraja mai kima cikin musulunci. Allah sai bai kira sallar da sunanta na sallah ba, sai ya kira ta da sunan imani. Allah ya sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari hadisi na 9, yana Muslim ma, yana Musnad juzi na 5 shafi na 230. Annabi yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Annabi ya ce imani kaso 70 da ɗoriya ne. Wa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Manzala ce kololuwan imani shine faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙasa cikin imani a matakan imani, imatatul aza anit tariq. Annabi ce shine kawar da mai cutarwa akan hanya. Wal haya'u shu'batun min al iman. Kaga annabi sai ya ce kunya wa shi ma wani yanki ne na imani. Kaga manzala sai ya kira kunya da sunan imani saboda halin ƙwarai ne, halin kirki ne. Allah ya sa muna ganewa. Sannan idan mutum ya zama yana da gaskiya, to ana kiran shi yasa ma al-imani shine as-sidqu. Idan kana da gaskiya sai a ce kai wani na da imani. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf ayat 17, wama anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Huji wama anta kinan bi musaddiqin lana ne. Ya baba, mu fa koda kai mu mun san ba mai gaskata mu ba ne. Bi mu'min a nan ya baba mu mun san kai bai ba mai gaskata, amma suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, sai suka kira gaskatawa da sunan imani. Ya baba, mu mun san kai ba mai gaskata mu ba ne, ko da kuwa mu din masu gaskiya ne, mun san ba za ka gaskata mu ba. Lokacin da kaga suka je suka kashe annabi, suka je suka ce Annabi Yusuf ya mutu, suka yanko a keke suka zuba jininta akan rigarsa, amma suka kuskure. Suka kuskure he ba su yayya ga rigar ba. Kaga ya kamata in dai kura ce ta cinye shi, ai ya kamata ta faffarka rigar kamar za ta ci naman sa ko, amma rigar haka lafiyar ta lau, suka kawo da jini suka ce ai kura ta cinye shi, ga ma rigarsa.
Ai kafin nan ma ya gaya musu hannunku mai sanda kar ku je da shi kuma ko da ci.
Yawwa, ya ma musu hannu ƙwarai da gaske.
Sai ku kuma da.
Inni akhafu an tadhhabu bihi, inni akhafu ahu dhi'bu anhu ghafilun. Eh, haka ne. Sannan imani yana da rassa ne, yana da tushe, yana da usul ne guda shida. Kamar yadda muka san hadisin Jibril, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tu'mina billahi, malaika ya ce ya Muhammad ma huwa al-iman? Sai ya ce al-imanu an tu'mina billahi. Wannan su ne ake ce usulul iman, su ne tushen imani, shine jijiyar imani. Manzo Allah ya ce imani shine kai imani da Allah shi kadai, wa mala'ikatuhu, kai imani da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa, wa bil ba'si ba'da al-maut, kai imani cewa za a tada mutane bayan sun mutu, wal jannati wan nar, kai imani da wuta da aljanna, wa bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Yanzu haka nan malamai suka ce an ƙara biya kuma takwas. Gaba sai manzo Allah ce la ya'rizu, musulunci la ya'rizu, innal imana la ya'rizu, lalle addini gaba ɗaya. Shi yasa nace muku fassarar farko ta imani muka ce shine addini ba addini gaba ɗaya ba, kamar da Allah yake cewa wallazina amanu wallazina hadu was-sabirun. An gane? Yanzu wannan a nan Allah yana magana akan addini ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal iman, lalle addini gaba ɗaya, la ya'rizu ila al-madina. Manzo Allah ya ce zai tattara ya karkatu ya dawo zuwa ga Madina. Ya'rizu mai littafin al-Mu'jamul Wasit wanda aka samu tarin malamai suka fassara wasu kalmomin lugha suka ce shine thabitun mujtama, musulunci zai tabbatu, musulunci zai tattaro gaba ɗaya ya dawo garin Madina. Maqayisul lugha ya ce huwa al-jam'u wal indimam, musulunci zai tattaro kansa ya dawo gaba ɗaya zuwa garin Madina. Kuma hakan nan Mubarak Furi ma ya fassara a cikin Tuhfatul Ahwazi ma wannan kalmar juz'i na 5 shafi 624. Har ma mawaki ke cewa Fadhaka bakhalun aruzul urzi, ya ce wannan marowaci ne, yakan tattare abubuwansa. Idan mutum ya zama marowaci zaka samu ai ko masa tattarewa yake ai. An kula? Baya son ma komai zaka a tattare yake a waje ɗaya. To da wannan kalmar suka ce abin da ake nufi shine kenan bai shimfiɗa hannu. To wannan kaga sai manzo Allah ya amfani da wannan kalmar kenan musulunci zai tattaru ya tattare kansa gaba ɗaya ya dawo garin Madina. An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juzi na farko shafi 303. Muhammad Salih Usaimin kai Muhammad Salih Usaimin sharhi Sahih Muslim juzi na farko shafi 303 ya ce ayyawi ilaiha wa yandamu ilaiha. Abinda manzo Allah yake shine musulunci gaba ɗayansa za a zo a waye gari ya tattare ya dawo garin Madina. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa inda manzo Allah ke cewa musulunci zai tattare kuma garin Madina kama ta'arizul hayyati ila juhuriha, kamar yadda maciji ke tattarewa ya dawo cikin raminsa. Abinda manzo Allah yake nufi shine ay annaha kama tantashiru min juhuriha, kamar yadda maciji ke fita daga cikin kogonsa ya nemi abin da zai ci, idan ya ga wani abu da zai cutar da shi ko kuma ya ga ya ƙoshi, to abin da zai shine zai tattara kanshi ya dawo ina? Cikin raminsa. To abin da manzo Allah yake nufi kenan. Asali yanzu musulunci yana garin Madina lokacin da manzo Allah yake nan ya dinga yaɗo, ya dinga yaɗo, ya dinga yaɗo, ya yaɗo a duk sassan duniya. To za a zo a wayi gari yadda kamar idan macijiya ta ga abu zai cutar da ita za ta dawo raminta, ko ta gama biyan buƙatarta za ta dawo raminta. To haka za a zo a wayi gari musulmai gaba ɗaya za su dinga tattarewa suna komawa garin Madina. A ƙarshen duniya lokacin da fitina za ta yi fitina, masifa za ta yi masifa, Makka da Madina Allah zai tsare ta, sai zama yadda musulunci ya tattara a karan farko a garin Madina daga ne fara yaɗo, to hakan nan musulmai za su ƙara tattarowa kuma su dawo garin Madina dan nan ne kaɗai zama mai tsaro. Allah ya sa mun gane. Har yake cewa kullu mu'minin lahu min nafsihi sa'iqun ila Madina li mahabbatihi fi nabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi zaka samu a cikin ransa yana da wani abu da yake tunzura shi zuwa ga san garin Madina. Me yasa? Saboda san manzon Allah da yake, dan manzon Allah yanzu yana garin Madina a kwance. Yanzu a nan waye bai san ya je garin Madina dan Allah? Babu ai. Haka ne? Eh, a nan ku bi ne kawai kaje ko? Allah ya duk duniya ba inda nake so in je irin Makka wallahi. Allah ya sa, eh? Allah ya sa wata ran ganna a can, masha Allah. Masha Allah. Ranan ba zan iya yi bacci ba saboda daɗi fa. Allah ya sa. Na?
Corona ce ma ta tattare.
Eh. Sannan yake cewa fa yashtamilu zalika jami'ul azmina li'annahu fi zaman nabi li ziyarati qabrihi. Ibn Hajar yake cewa kuma wannan fa san kaga ka je garin Madinan nan ba fa yanzu aka fara ba fa, a'a, tun a zamanin manzon Allah wannan abin haka yake. Tun daga manzon Allah ya je garin Madina sai Allah madaukin sarki ya sa wa musulmai san Madina. A lokacin da yake da rai kowa yana so ya je ya gan shi, ya mu'amalance shi, ya samu tabarrukinsa, ya zauna da shi. An gane wannan lokacin da yake da rai. A bayan ya mutu kuma sai ake son zuwa dan aje a ga masallacinsa, a ga kabarinsa, a yi sallah inda ya yi sallah, a ga abubuwan da manzo ya yi amfani da su ya bari. Ya ce wannan haka abin yake tun farkon duniya har yanzu, tun farkon zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, wannan hadisin na cikin Sahih Muslim, yake cewa fi tambini ala sihhati mazhab ahli al-Madina. Wannan hadisin yana nusantar da kai cewa mazhabar mutanen garin Madina kenan mazhaba ce mai kyau, sannan kuma za su kubutu daga dukkan wata bid'a, kuma sannan aikin su hujja ne. Shi yasa Imam Malik yake da wata ka'ida, ai amalu ahlul Madina ko a fiqhin Malikiya, idan yanzu suka ga hadisi amma mutanen Madina ba sa yi, sai ce a mu ba mun karanta hadisin ba, amma muna kan amalu ahlul Madina. Me yasa? Manzo Allah ya ce imani addinin gaba ɗaya zai tattari ma ya dawo Madina. Allah ya sa mun gane. A Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juzi na farko shafi na 407 417 yake cewa innal islam awwalan wa akhiran bi hadhihi sifa. Shi musulunci da farkonsa da ƙarshensa yana da wannan sifan ne, saboda musulunci a karan farko ya tunkuɗa ya tafi garin Madina, haka ne? A ƙarshe ma zai tattare ya dawo zuwa garin Madina.
Wannan haka Allah ya tsara farkon addini, haka ƙarshen addini. Yace a bayan rasuwar manzon Allah, ji Imam Nawawi, an samu sahabbansa wadda a bayan baya nan sai mutane suke shauƙin su je su ga sahabbansa. Wannan ka gaisa da shi, shi kuma ya gaisa da annabi. Wannan ka gan shi, shi kuma ya ga annabi. Ai akwai daɗi ai. Eh, idan sannan da kake haɗe da shi yanzu, shi wannan idan ya ga manzon Allah, ya haɗa jiki da manzon Allah, ya mu'amalanci manzon Allah, sai kake son sa saboda son manzon Allah. Bayan nan ya ce a bayan tafiya sun je Imam Nawawi, sai aka samu tabi'ai, su kuma sun ga wadda suka ga wadda suka ga manzon Allah, su ma abun so ne gare ka. Bayan nan sai aka samu fuqaha'ul Madina tabi'ai irin su Urwa, an gane ai, irin su Abdullah At-Tamimi, ga sunan su kuma wasu tabi'ai ne wadda aka yi su fuqaha'ul Madina su bakwai, gangaram ne, masana addini ne ciki da waje. Allah ya albarkaci garin Madina da shi. To nan kuma sai ake son zuwa garin Madina dan a kwashi ilimin da suka kwasa a hannun sabon manzon Allah. Da haka shi yasa ya ce su wayannan mutanen garin Madina ka iya cewa a koda yaushe tana zama fitila ne ma al'umma. Lokacin da manzala na raye shine fitilar da yake haskaka al'umma addinin su. Lokacin bai nan sahabbansa fitila ne, da baya nan tabi'ai fitila ne, da ba fitila ne, fitila ne, da ba sa nan ya ce garin Madina a koda yaushe fitila ce da ke haska mutane addinin su. Usaimin yake cewa a ƙarshen musulunci kenan za a wayi gari musulmai kakab za su dinga tattarewa suna hijira suna komawa garin Madina. Wanda yake tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Dan yana faɗan abubuwan da za su faru a gaba kuma lokacin su bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwan da yake faɗa dangi daban-daban, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafansa. Kamar misali akwai abubuwan da manzo Allah yake faɗa za su faru a gaba. Akwai kauniya, manzo Allah zai faɗa abu da zai faru da duniya. Yanzu ga wanda manzo Allah yake cewa ƙarshen duniya kashe-kashe zai yi yawa, ya faru ko bai faru ba? Muna ciki. Annabi da yake cewa mata za su yi yawa, maza za su yi kaɗan, ya faru ko bai faru ba? Addini zai yi baya, ya faru ko bai faru ba? To annabi yakan faɗa abubuwa da za su, annabi ya ce za a dinga girgizan ƙasa da yawa, ya faru ko bai faru ba? Annabi ya ce annoba za ta yi yawa, yanzu ma ana cikin wata ba a gama ba. Ka gani? To shi yasa daga cikin abubuwan da manzo Allah yake faɗa za su faru akwai kauniya, akwai shar'iyya, akwai abin da ya shafi addini. Manzo Allah zai ce a ƙarshen zamani kaza zai faru a addini, kaza zai faru. Da manzo Allah yake ce al'umma za ta rabu gida 73. An rabu ko ba a rabu ba? An rabu. Manzo Allah ya faɗo sawa da za su faru a gaba ardiyya, wani abu da zai faru a ƙasa da karan kanta ƙasar, ya faru ko bai faru ba, kamar su girgizan ƙasa, kamar su darewa ƙasa, kamar su ambaliya, kamar su annoba. Samawiyya, manzo Allah ya faɗi cewa akwai wanda za su faru daga sama. Sannan hadira, a lokacin da yake da rai annabi yana faɗi yanzu abu zai faru kuma sai ya faru. Ana zaune annabi yake cewa yanzu dan aljanna zai shigo, sai gashi mutum ya shigo. Annabi ya ce wannan dan aljanna ne. Ana zaune annabi yake cewa waje kaza akwai kaza, sai a ji a duba kuma a ga abun a wajen. Sannan annabi yakan faɗi abin da zai faru a gaba. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa dukkan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina a garin, ya assa a garin Madina zai ci gaba da gudana. Kaga shi sa manzo Allah ya ce addini zai tattare kuma ina? Madina. Inda a ce a garin Madina addini zai rushe, ai manzo Allah ba zai ce kuma za a tattare addini kuma garin Madina ba. Bayan shi ga sahabbai ga tabi'ai. Abu Mus'ab Az-Zubairi yake cewa innamal muradu bil Madinati ahlul Madina. Shi kuma ya ce fahimtar sa da manzo Allah yake cewa innal iman la ya'rizu ila al-Madina. Musulunci zai tattare ya kuma garin Madina, shine musulunci zai tattare ya kuma zuwa ga mutanen garin Madina. Wa annahu tanbihun ala sihhati mazhabi wa salamati min al-bid'i. Wannan yake tabbatar maka cewa musulunci su addinin ƙwarai ne, ba za su dinga bin wani abu da ba karantarwar manzon Allah ba ko sunnar Manzon Allah ba, ba za su yi wannan ba. Duk wanda yake neman tsira to sai ya bi tafarkin mutanen garin Madina. Akwai maganar da take cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari na Al-Hafiz Al-Aini, da kuma Tuhfatul Ahwazi na Mubarakfuri, juz'i na 5 shafi 400 na 624. Yace anna ahlul iman Yafiruna bi imanihim ila al-madina wiqayatan biha alaiha alayhi aw li annaha wadnuhu alladhi zahara wa qawiya biha wa za ikhbarun an akhir az-zaman hina yaqbal yaqil al-islam. Ala qari da Mubarakfuri suka ce a ƙarshen duniya musulunci zai yi kaɗan. Bala'ai da musibu za su afka yayin addinin musulunci. Zai zama a ko'ina tsangwamar su ake yi, ko'ina. Ai mun fara zuwa. Ina ne yanzu musulmi yake sallah, yake yi azumi, ya aikin haji, ya zakka, kaɗai kallon ta'adda ake masa. Bai taɓa zagi ba, bai taɓa daga hannu ba, bai taɓa daga yatsa ba, amma kallon me ake masa? Ɗan ta'adda. Da aka ce ake ai hankali da su, ku dinga kula da su, kuna hankali da su, haka ake ba? Yace to za a zo a wayi gari duk sassan duniya musulunci, musulmai za su samu kansu cikin matsatsi, za a matsa musu, za a takura musu, za a hana su addinin su, za ta ko ina za a tattare. To sai ya zama garin Madina ne kadai dama tushen addini. Nan zai zama babu wanda zai tsangwame ka. Dama ai nan din na masu addini ne. Kuma a nan addinin yayi ƙarfi, da haka musulmai sai zama a can ne suke da ƙarfi, za su tattare sai su koma can. Amma wannan zai faru ne a ƙarshen zamani. Akwai wani hadisin da yayi kama da wannan, yayi kama da wannan hadisin Kathir bin Abdullahi bin Amr bin Auf bin Zaid bin Milhata daga babansa zuwa kakansa. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina la ya'rizu ila al-Hijaz. Addini, Annabi ya ce zai tattare ya koma Hijaz. Addini zai tattaro gaba ɗaya ya dawo zuwa Hijaz. Idan aka ce Hijaz shine Makka da Madina a wancan lokacin. Kaga dai Madina dai na ciki ai. Annabi ya ce addini zai tattare ya koma zuwa Hijaz kama ta'rizul hayyati ila juhuriha. Annabi ya ce kamar yadda ka san maciji na tattarewa ya koma cikin raminsa. Wala yaqilanna ad-din min al-Hijaz ma qil arwiya min ra'sil jabal. Annabi yake cewa kuma addini zai tattari ya koma ƙasar Hijaz, kine koma Makka da Madina, kamar yadda ka san yar akuya tana tattare kanta ta takure a saman dutse. Idan yanzu ka samu yar akuya ta hau saman dutse, ya za ka ga ta yi? Na? Idan yar akuya da aka haife ta sabuwa ta hau kan dutse ta tsaya can ƙololuwa, za ka ga ta yi wani haka ai. Ta takure a waje ɗaya ba? To Annabi ya ce haka addini gaba ɗaya zai tattari ya dawo garin Madina ya cure a waje guda a Hijaz. Inna ad-dina bada'a ghariban. Annabi ya ce lalle addini ya fara a matsayinsa na bako, wa yarji'u ghariban. Annabi ya ce zai koma kuma kamar bako. Lokacin da manzo Allah ya zo da addinin musulunci ana mamaki, aj'ala al-alihata ilahan wahida, ka inna hadha la shay'un ujab. Yanzu duk allolin nan gaba ɗaya tattara a ba su a dinga bauta Allah shi kadai, kai wannan fa abun mamaki ne fa. Kaga ya fara bako ba? Annabi ya ce haka kuma zai dawo bako. Ai to kun ma a nan ma mun gani ai. Akwai abubuwan da karatu ne daga baya fara kawo sai ake ganin su baki. Yanzu kamar jalsatul istiraha. Malam Nura, ku ne mutanen da. Yanzu a shekara 40 misali baya, ai ba a jalsatul istiraha ko? Kai ba ma shi ma haka ma qabdu ma. Qabdu ma ba a yi, yawwa. An gane ba? Eh, qabdu ma ba a yi. To akwai abubuwan da ake ganin su baki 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 baki. To Annabi ya ce haka addini ya fara kuma zai dawo ana kallon sa bako. Manzala ya ce fadu balil ghuraba. Kai to madalla ga wanda ake kallon su baki a addini. Sun ce ai kaza ma ashe Annabi yana yi. Ai hadisi anna kaza ma manzo Allah yana yi. To wanda ake ganin suna ce ai kaza ma manzo Allah yana yi, kai manzo Allah ya ce wayannan masu dawo da abin da manzo Allah yake ana ganin su baki da sabon addini, Annabi ce madalla da su. Allazina yuslihuna ma afsada an-nas min ba'di min sunnati. Manzo Allah ya ce wannan wanda suke gyara wa mutane abin da aka bata na sunnata bayan na mutu. Wannan hadisi ka kula, kamar ya ƙara fassara wannan hadisin ba, to amma sai wannan hadisin bai inganta ba, yana Tirmizi hadisi na 2630. Albani a cikin As-Sahiha ƙarƙashin hadisi na 1273 yake cewa da'ifun jiddan, ya ce wannan hadisi na da rauni sosai. Kuma Albani ya ƙara wannan shi a cikin Mishkat hadisi na 170, yana cikin Da'iful Jami' As-Saghir hadisi na 1441. Da haka wannan hadisin bai inganta ba, ko da ya goya wannan bayan hadisi yana da rauni. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.